Ƙorafi na farko na wani bawan Allah ne da ya zo daga Kogi, wanda aka ce, ko kuma a cewan shi, an ce ya kashe mahaifin shi, amma duk bayan abubuwa dai da ya je ya dawo, har da an kulle shi a prison da shi da maman shi da ƙannin shi guda biyu.
An kulle su?
Magana, eh, kuma wa'inda suka ce shi ake zargi da kashe mahaifin shi 'yan uwan baban shi ne.
Na'am.
An kai shi prison an kulle shi, aka fara kamawa aka kai. Sai da ya yi kwanaki sannan aka kawo maman shi da ƙannin shi guda biyu.
Duka aka kulle su?
Duka aka kulle su.
A gidan yari?
Eh, sannan kuma a ƙarshe aka yi bincike aka ce babu hannunsa a ciki, kuma tunda suka fito sai babu komai da aka yi. Amma tunda
To ku ba shi abin magana. Sunanka, yallaɓai?
Sunana Yusuf Dayiru Abba.
Yusuf?
Dayiru Abba.
Yusuf Ɗahiru?
Dayiru Abba. Abba.
A Ɗahiru Abba, Yusuf Ɗahiru Abba. Kai ainihin asalinka mutumin ina ne?
A Lokoja aka haife ni.
To, ainihin babanka mutumin ina ne?
Daga Kano, amma shi ma a Lokoja aka haife shi.
Eh, an zauni gari an abin nan kenan. To, amma ainihin asalin babanku mutumin Kano ne, amma shi kanshi a Lakwaja aka haife shi.
Eh.
Kuma ya a nan ya auri mahaifiyarku. Aka yi aure aka hayayyafa. Ba mu labarin abin da ya faru.
Ranar 5 da Oktoba 2024, babana ya kira ni da safe.
Wannan shekarar da muke ciki.
Wannan shekarar.
Watan 10.
Watan 10. Ya kira ni da safe, she na zo, she muka yi calculation, she na gaya mai.
Wace irin sana'a babanka ke yi?
Yana sayar da su ashasha da ledodi.
Ashasha wato buhuhuna kenan.
Da su leda.
Da leda irin na cefane.
Irin na cefane, kowane iri.
Na'am.
Yana sayarwa.
A ina shagon shi yake?
A New Market, Lokoja.
Na'am. To.
Da ya kira ni da safe, she na zo, she na gaya mai cewa da kwai wani da ya turo da kuɗi a account na, don babana yana amfani da account na. She na gaya mai cewa da kwai wanda ya turo da kuɗi, she muka yi calculation. Da muka yi calculation.
Nawa wancan ya turo, kuma dalilin me yasa ya turo wannan kuɗin?
Ya turo ne yana siyan kaya, da ya mai waybill ɗin shi.
Me da me ya biya kuɗi a kai?
Wani jimbo, wani ashasha ana ce mai jimbo, she zare.
Na'am.
She turo, ya turo da 200,000 da wani abu, ban iya tunawa ba.
Na'am.
She na gaya mai, she muka yi calculation, she ya ce siyo jimbo dila 5. She na yi calculation ɗin, kuɗin ya zama miliyan 1 da ɗari da casa'in da biyar da tamanin da biyar. She na da na
Yi haƙuri da Allah, wani ya ba da shawara nan, duk da yake da Turanci ya faɗi, ya ce Maryam Leo, ok, mace ce ko? Bari in gani, marayu please. Maryam Leo ta ce, "Ordinary President sir, please consider screen write up." Yanzu in muna wannan shirin daga gobe insha Allah, an ana faɗi da Hausa, za mu nemi plugin ɗin AI wanda zai fassara da Turanci.
Insha
Allah ya sa dai kada ya mana kwamacala, saboda AI ɗin nan a ɓangaren Hausa abin akwai kwaɓa a ciki, amma za mu jaraba. In ma mun jaraba akwai kurakurai sai mu gyara in Allah ya yarda. To ina jin ka.
Da muka yi calculation ɗin.
Kuma na Turancin akwai, za mu nemi AI wanda zai diba ɓangaren da ake kallon mu. Kamar wanda Larabawa suke kallo sai ya yi Me ake rubuce ma wannan abin rubutun da ake?
Larabci.
A transcription yake?
Scroller.
Eh?
Scrobber.
A ba scroll ba. Abin da kake faɗi yana rubutawa.
Subtitle.
Subtitle. To sai na ƙasan Yarba nan, na ƙasan kamar Russia, da mun samu plugins ɗin nan mun haɗa shi kenan an wuce gurin. Shi ɓangaren da ake kallon shirin zai nuna ma ainihin na'uran wani ɓangare ne kuma wani yare suka fi a can, kawai sai rinka gaya musu. Domin shi wannan bawan Allah da ya zo da safe yau, wanda ya zo ya kawo takardar ya neman izinin su rinka ainihin amfani da bidiyon mu, hotonninmu da muka yi na shirye-shiryenmu, yau shi ma ya ce akwai Larabawan da suke So a rinka fassara musu wannan shirin. Su suna kallo amma ba su gane abin da ake faɗi ba. To kaga wannan dama ce ta samu mu ɗan ƙara ƙawata abin. To, muna jin ka.
Da muka yi calculation ɗin, she na koma ciki. Da na koma ciki she
A ina kuka yi calculation, a ɗaki ne?
A wajen gidan, compound ɗin gidanmu.
A ina, wani ɓangare gidanku yake a Lakwaja?
A Sarkin Noma, after primary school.
Wani layi?
Kafin masallacin Izala.
Ba suna layi?
Ba suna.
To kuna zaune a ƙofar gida?
A cikin compound ɗin gidanmu.
O, a tsakar gida?
A tsakar gida.
Kuka yi wannan lissafin?
Eh, muka
Ina mahaifiyarka take? Suna tare da babanka?
A su, shi yana ɓangare, shi upstairs, yana upstairs.
Gidan sama ne?
Gidan sama ne shi yake. So da muka
Amma ba su rabu da mamanka ba?
Ba su rabu da ita ba.
To shikenan, ci gaba.
Da muka yi calculation, shi ƙara kira na kuma ya ce min masaran da na kai niƙa na dawo da shi. Na ce eh, na dawo da shi. Shi ranar kasuwar Lakwaja ne. Da aka gama, shi muka je kasuwa don jimbo ɗin, shi na je na siyo. To inda nake zuwa siyowa da ko wani yaron cousin sister ɗin shi, ana kiran shi Shamsi.
Na'am.
Shi kira ni, da ya kira ni ya ce mai ina ina, na ce ina kusa da unguwansu. Ya ce cewa da Allah in ɗauko mai power bank na. Na ce ai na riga na bar gida, ban iya dawo gida in ɗauko ma power bank ba. Shi ya zo same ni, shi ya ce to mu koma gida, ya raka ni in ɗauko mai power bank. Shi muka ɗauko power bank tare da ni da shi da wani. Da muka ɗauko power bank ɗin, shi mu uku muka tashi tafiya muka kai kasuwa. Da shi muka kai kasuwa, shi Shamsi ɗin zuwa anjima shi ce power bank ɗin ya yi low. Da ko wani abokina da yake aiki a cikin kasuwa inda ake kamar security haka, da yake gun, shi na kira shi na ce da Allah power bank na yi low. Da na ce mai power bank na yi low, shi ya ɗauko power bank, ya zo same ni a kasuwa ya ɗauka power bank ɗin. Da ya ɗauka power bank ɗin, shi ya kai gun shi ya caji. To ni da mahaifina muna kasuwa har yamma, line 7, line to 7 na yamma. Da muke gun, shi da mu tashi, ni da Shamsi inda muka zo kasuwa tare da shi, shi muka dawo anguwansu. Shi babana da ko wani da yake ɗauka, Zakari, yana yawan ɗaukan shi suna dawowa gida tare.
Yana ɗaukan shi a keke ko a mashin ko a mota?
A mashin.
Na'am. Wace irin babur?
Yana da jicen ne.
Na'am. To.
Da suke dawo, she mu bi da Shamsi muka je anguwansu, muka yi sallan isha'i, muka yi sallan mangariba da isha'i. Don ranan an yi ruwa, weather ɗin ya canja.
Sai aka haɗa sallah.
Shi aka haɗa sallah. Da aka haɗa sallah muka koma ɗakin Shamsi ɗin, da ni da shi da wani yaro a ɗakin muka yi ta hira. Shi line to 7, 7:45, shi na ce mai cewa don wuce gida. Shi Shamsi ɗin ya ce to bari ya sa jallabiya ya raka ni. Da ya sa jallabiya ya raka ni, shi muka kai layin gidanmu da kwai wani pole ga gate mu, shi ya juya. Da ya juya, shi muka dawo. Shi ya dawo, shi dan shiga ciki. Ina shiga ciki da kwai wata mata na ganta a gaban kofan gidanmu. Shi ƙanina ya buɗe mata ƙofa, shi ta ce, shi matan ta ce mai, ta ce wai za ta siya tomato. Shi na shiga ciki na gaishe da mama na sanda gida. Da na shiga ciki na gaishe da mama na sanda gida, shi na duba kicin na gan an yi abinci ba miya a ciki. Shi na shiga ɗaki.
Ita matan ta saya tumatir ɗin ko bata saya ba?
Eh, ta siya.
To sai da ka shiga ɗaki, sai me ya faru?
Da na shiga ɗaki, shi na fita. Da na fita kenan, shi na ce ma mama na dan je gun mai shayi. Shi wannan abokina da na bashi power bank ɗin, shi ma unguwar mu ɗaya ne. Shi na kira shi na ce da Allah yana ina power bank ɗin, wani je samu wata mata ana ce mata Aunty Ladidi, in je in same ta. Da na je na sami Aunty Ladidi ɗin, ta ban
Ka je ka karɓi power bank ɗin?
Eh.
Sai ka je ka karɓa.
Eh.
Ba mu da lokaci.
Da nike dawowa, shi kenan na ga abokina, ina gun mai shayi kenan aka kira ni, aka ce mun zo. Ƙanina ya kira ni ya ce mun zo fa abu ya faru a gida. Ina zuwa kenan, shi na ga mutane a bakin ƙofan gidanmu suna kuka, suna kuka cewa babana ne fa an cuka mai wuƙa, ya kira sunana Abba, Abba, shine aka kai shi asibiti. To ina gun shi na gan wanda su ƙannen babana da su yayansu suka zo.
Da suka zo, she aka ce sun tafi da Ridwan. Ina go ina kiran Ridwan, she Ridwan ya ƙi ɗauka. Ina cikin kiran shi ya ƙi ɗauka. She wani ƙanin babana ya zo ya ce, "Ka cuka ma babanka wuƙa ko ka cuka ma babanka wuƙa?" Na ce, "A'a, yaushe? Ni yanzu yanzu ma bai ma jima da na dawo daga gida ba, ban cuka mai wuƙa ba." Shine kenan na kira abokina da muke tare da shi a gurin mai shayi. Shi na kira Shamsi ɗin da ya roko ni a gida, dan rabuwa na da shi bai wuce minti 20 ba. Da na kira Shamsi ɗin, shi dukkan su suka zo suna gun. Shi wani mai shayi ya zo, shi wani vigilante ya zo. Da vigilante ɗin ya zo, shi aka gaya mai cewa ni ne Abba. Shi ya kawo ni gefe. Da ya kawo ni gefe, shi ya ce, "Ya aka yi?" Na ce ban shina ba, bai jima da na dawo daga gida ba. Shi wani mutum ana kiran shi Baba Madi, shi ya zo ya ce cewa ni ne Abba, cewa mamana da babana suna faɗa, cewa babana da mamana suna faɗa. Ana nan shi aka ce babana ya rasu. Da aka ce ya rasu, shi vigilante ya ɗauke ni, ya kai ni, ya fara kai ni wani kusan wani guri a Nantako gun Matrix. Ya kai ni gun shi, daga nan shi ya kai ni station. Da ya kai ni station.
An buge ka?
An duke ni a station. Da ya kai ni station din, da ya kai ni station, she aka ajiye ni. She suka fara zuwa gidanmu su police din. Da suka je gidanmu, she suka dawo. Da suka je gidanmu suka dawo, she suka zo suka fara dukana. Da Turanci suka faɗa, don ya faɗa da Turanci.
Eh, faɗa.
Suka ce mun cewa me yasa na kashe babana, na tuka mai babana, ni da ƙanina Aminu, na tuka ma babana wuƙa, ya fara duka na. Why you stab your father knife?" Ya dinga duka na. Ce, "My father wey be say me and run go market since morning, me and run dey work. How I come kill my father? I no kill my father o." Shi wani kenan ya zo ya dinga duka na, ya dinga duka na, ya ce ban kashe baban, ban kashe babana ba, ban kashe. Da suka gama duka na, da suka gama duka na, shi suka sa ni a cell. Da suka sa ni a cell, she the next day din, ashe the next day din babana, mamana da ƙanina ba su kwana a gida ba, da ko wani cousin brother ne ana ce mai Abdulmaliki. Shi ya zo gidan da daddare, shi ya dinga bin ƙanina ana ce mai Suleiman da mamana, ya dinga bin su, ba ba su komai ba, ba ba su komai ba. A cikin gidan mutane suna riƙe shi har ya ji ciwo a kai.
Wai yana ba za a ba su komai ba?
Eh.
Ma'ana ba za a ba su gado ba?
Eh, ba ba su gado ba. Ya dinga bin su a cikin compound, shi ya shiga.
Da rasuwan babanka da yin wannan abin an kai sati nawa?
Da daddare ranar da abin ya faru, A cikin compound.
A ranar da abin ya faru. A ranar shi kanin baban naku ya zo yana bin mamanku?
Ba kanin shi ba ne, cousin din shi ne.
Eh, dan uwan shi.
Eh.
Ya zo yana bin mamanku da kanin kaman zai ɗauke su.
Eh, mutane na ta riƙe shi ba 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 su komai ba.
Wai ba za a ba su komai
Shi shiga falo mu gun ɓangaren mamana, don suna da apartment.
Mata nawa babanka ke da su?
Yana da mata biyu, amma matan da yara duka guda biyar ne, guda biyu yake tare da shi.
Eh. To sai aka zo ana riƙe shi.
Shi aka zo ana riƙe shi, shi ya shiga ɓangaren mu. Da ya shiga ɓangaren mu, don muna da apartment, ya shiga gun ya dinga scatter ɗin komai, ya dinga scatter ɗin komai, ada ya shiga ɗakin ta ya dinga scatter ɗin. Shine the next day ɗin kenan suka zo.
Scatter, wato ya fara rurusa abubuwa.
Ya Rususa abubuwa. Da ya dinga rusa abubuwa, she the next day ɗin suka zo, she aka ce wai she police ɗin wa ana kiran shi Isiak, 2IC ne police ɗin. She ce mun wai da farko na ɗauka wuƙa, na kira su abokanai na, na buɗe musu ƙofa. Da na buɗe musu ƙofa, she ga kyamara suna ta yi. Na ce, "To dala nuna min yadda aka yi." She shi wannan wanda ya ce ya ga masu ƙanina cewa ba ba su komai ba, ya tambaye ni nawa ne ke accountin ka. Na ce ban shina ba. She sai ce mun, "Alhaji ya tura ma kuɗi?" Na ce ban shina ba. "Shamsu ya tura ma kuɗi?" Na ce ban shina ba. Shine ya zo ce kenan ban son faɗa gaskiya, na su iPhone na. Na ce ban da iPhone. Ya ce ban son faɗa gaskiya. Batun wannan da aka gama, the next day ɗin she da kwai wani ƙanin babana, major ne wannan.
Major ne a soja.
Major ne A soja. Sunan shi Abbas Yusuf Muhammad. She wani ana ce mai Malam, immigration ne. She shi wannan shi ya zo, suka zo office ɗin DPO. Da suka zo office ɗin DPO, she shi wannan major ɗin, dan Ni da shi muna da kusanci sosai. Komai da yake a Lokoja ni nike taya shi. Yana ma tafiya, ina kwana a gidan shi har na wata 3 kusan, dan matan shi ta je su same shi. She shi ya zo, da shi ya zo, she shi wannan malam din immigration din da wani ana ce mai Slow, sai suka zauna a cikin office ɗin DPO ɗin. Da suka zauna a cikin office ɗin DPO ɗin, sai suka kira ni na fito. She shi soja ɗin ya ce mun da ko wani camera da ya sa, yanda na yi, yanda na yi. Na ce ni ban san komai ba, cewa she shi immigration ɗin shi zauna haka ya dinga kallo na. She wannan da ake ce mai Slow ya ce cewa in ban gaya musu gaskiya ba fa, da kama da riƙe mama na fa da ƙanina fa in ban gaya musu gaskiya ba. Na ce ni ban san komai ba. Ba ɗin da ya faɗa haka, she kenan she DPO ɗin dan shiga ciki, she DPO ɗin, major ɗin ya ce min cewa na san cewa babana na sona ko? Na ce eh, na san cewa, but now they have the plan he have for you now, you don't have, you don't, you know, wai ni ban samu kowane plan da babana yake da shi ba batun ya rasu. Na ce eh, dama na san babana ya rasu. Shi aka shiga da ni ciki. Da aka shiga da ni ciki, she aka kawo ma ƙanina da mamana. Da aka kawo ma ƙanina, da suka zo aka sa su a cikin cell. Muka yi kwana ɗaya suka yi kwana ɗaya tare da ni a B division. Da suka yi kwana ɗaya tare da ni a B
Daga bayan sai ina?
Aka kai ni state CID.
Da aka kai ka State CID, sai me ya faru a State CID?
Da aka kai ni, ran da muka fara zuwa office ɗin DC, she DC ɗin ya, she shi major ɗin ya zo da su ƙanin babana. Da ya zo, she aka gaya ma DC cewa ga complaint ɗinmu. She shi major ɗin ya ce cewa he was told cewa mamana an sake mamana, kuma he was told cewa mamana da baba
An gaya mishi cewa da mamanka da babanka sun rabu.
Sun rabu.
Ya riga ya sake ta.
Ya riga ya sake ta.
In ji major ɗin kenan.
In ji major ɗin yana gaya ma DC.
DC, Deputy Commissioner of Police.
She ya dinga magana, ya ce aka ranar nan last week ɗin ya aike ni in kai ma mutane shinkafa. Na zo na kiran shi, me yasa ni dan kira shi cewa ya yi abu ya yi saboda Allah ne, me yasa dan kira shi? Kuma ranar da na kai shinkafan, mutum biyu ne kawai a cikin mutane bakwai, mutum biyu ne kawai suka kira wai da su yi appreciating shi. Shi na gaya mai shine she DC din ya ce da Allah kowa ya fita, cewa wannan family issue ne, a je a kwaso duka mutanen da suke gidan. Da ya ce a je a kwaso duka
Jama'a, ku tafa ma DC. Kaga yanzu alamun za a yi aiki, za a yi bincike gadan-gadan kenan.
Batun da ya ce a je a kwaso mutane kowa da yake cikin gidan, she ba kwaso ba. Ba su biyu order din da DC ya faɗa ba. She da kwai wani Usama yana yin vulcanizer, shi aka kama shi.
Kuma shi ba ɗan gidanku ba ne?
Ba ɗan gidanmu ba ne.
Kawai yana gefen hanya ne.
Yana bakin ƙofar gidanmu ne, don shi da mamana suna abubuwa sosai. Suna abubuwa sosai.
Suna shiri.
Suna shiri sosai. Shi aka kama shi. Da aka
To sauran mutanen da ke gidan gabaki ɗaya ba a kawo su ba?
Ba kama su ba. Da aka kama Usama ɗin, she Usama ɗin ya zo, aka ce mai cewa me yasa cewa dai faɗa, dan shi Usama ya faɗa cewa shi ya yarda da Abba, Abba bai ya kashe baban shi ba, ya yarda da Abba. Da Usama aka ce me yasa Usama dai faɗa haka, shi ya sa shi a cikin ɗaki, shi aka sa shi a cikin cell. Da aka sa shi a cikin cell, she na ce to ana cikin rubuta statement, shi aka kira, na ce a tamba mai shayi, ina gun mai shayi din. Shi aka kira mai shayi, mai shayi ya zo ranar Juma'a. Mai shayi ya ce eh, ya gani na zo ranar Juma'a. Ya gani na zo ranar na sha shayi a gun shi.
Misalin lokacin da abin ya faru.
Lokacin da abin ya faru, layin bayan sallan, layin 7 something, bayan sallan isha'i na zo gun shi.
Isha.
Batun da aka kawo mai shayi din, aka sake kawo mai shayi.
Wani mai shayin kuma?
Shi sai mai shayi din da ya faɗa haka.
Bayan an sake shi aka sake dawo da shi.
Dan da aka kawo mai shayi din, mai shayi din bai jin turanci. She shi major din ne ya kawo mai shayi din. Da major din ya kawo mai shayi din, she yake so ya yi ma mai shayi din interpret. She wani Ya yi mishi fassara.
Ya mishi fassara.
She wani officer da yake gun ya ce mai cewa dala bai kamata shi da ya kawo
Kuma ya ce zai yi fassara ba.
Zai mashi fassara ba. She major din ya ja gefe. Da ya ja gefe, she ashe ya kawo wani abokin shi kuma. She aka ce a ba abokin shi ba. She wani police ya zo yi fassara. Da ya fassara, she mai shayi ya ce eh, na gan shi ya zo na sha, yaron shi ne ma ya san mai da shayi.
Ya sai maka da shayi.
Ya san min da shayi. Batun da aka yi wannan, she ranar Tuesday Aka sake kawo mai shayi. Mai shayi ya ce bai sani ba. Mai shayi ya ce bai sani ba. Aka kawo shi da wanda ko wani mutum twice yana da jiki a state CID din. Aka kawo shi office ɗin.
Wannan karon sai mai shayi ya ce bai san ka ba.
Na ce baka sani ba, ya ce eh. Shi na gaya ma officer din, na ce anguwanmu duka an ma fi shina na gidanmu fiye da an fi shina na fiye da kowa, saboda daga gidanmu ma zuwa gun mai shayi din bai da nisa. An fi shina na. Ya ce bai sani ba. Ni ce baka sani ba, ya ce eh.
Allah sarki.
Wai bai sani ba. She aka ce okay. Na ce to da wani yaro ana kiran shi Dandi, yana gun da na sha shayi a gun ai.
A ranan?
Eh, a kira shi dan mun mai magana da shi cewa ya je Kano ya dawo, muna cikin magana. She kenan she shi Dandi din ba zo an kira shi ba. She aka kama abokina da muka
Shi wannan mai power bank wanda ya
aka kama shi. Aka kama shi. She da ko wani abokina Abdulrahman, shi ma aka kama shi, ya kwana 2 aka kama shi. Duka suka yi belin kansu. Da suka yi belin kansu, she kanin wani officer haka she ya zo ya ɗauke ni hoto. Da ya zo ya ɗauke ni hoto, she ce in gaya musu gaskiya, bai gaya musu ba. Ran da muka je state CID din, wannan wukan da aka yi amfani da shi, wanda aka soka ma babana, wukan na nan.
wanda aka soka
To wukan na nan. Da suka zo kenan, shine kenan aka kawo wukan. Shi aka ce da mana forensic thumbprint cewa in hannunmu ne dafa wukan.
Za a gani.
Da a gani. Na farko da kafin a kai mu kotu aka yi mana thumbprint din, shi aka kai mu Eh, aka yi wannan binciken, shi aka kai mu kotu.
Aka yi wannan binciken.
Da aka kai mu kotu, aka ba mu remand a prison.
Shekarunka nawa?
23.
To. Da kai da wa aka kai ku prison?
Da ni da ƙanina.
Mamanku ba a kai ta ba?
Mama na ran da aka ce za a sallame mu shine aka zo aka su police suka ce ba sa da mai, shi aka kira major din, shi aka zo aka ɗauke ta aka kai ta.
Kwana nawa kuka yi a bursuna, a gidan yari?
Na yi kwana 24.
To sai me ya faru, ya aka yi ka fito?
An kai mu kotu ne. Kuma ba sa da evidence. Babana, sun ce babana ya kira sunana kafin ya mutu a asibiti. Kuma yaron da suka ɗauke babana daga gida zuwa asibiti ya ce bai kira sunana ba. Ina da ma record ɗin da muka yi waya da shi.
Ya ce bai kira su.
Ya ce tun da suka wai ran da abin ya faru, su kanin babana suka zo suka same shi cewa da gaske ne Awal ya ce babana ya kira Abba. Shi ya ce yaron ai ba haka ake yi ba, daga zuwa ba ku ce mun cewa ya kira suna ko bai kira suna ba, cewa da ku gaya mun cewa ya duniya ya san cewa ya yi saboda Allah ne, amma sai ku ce mai cewa ya duniya. Wai da suka gaya musu haka, wai tun ranar suka daina magana da shi.
Kawai suna tambaya da gaske babanka ya kira sunanka
ko bai kira sunana ba. Shi yaron ya ce musu ai bayan haka ai daga zuwa ba ku ce mun cewa ya kira suna ko bai kira suna ba. Shi ya gaya musu haka, shi suka bar magana da shi.
Yanzu a kotu aka sako ku?
Eh, a kotu.
Ya shari'an ya kasance a kotu?
Da muka je kotu suka ce wai da aka muka je da mun fara zuwa on 29 Na November.
Na me?
Da muka je 29, shi kotu ba su zauna ba. Shi aka koma da mu da prison, shi muka koma on 14 of November. Shine ranar ne aka sallame mu.
Shi alkali ne ya sallame ku?
Eh, alkali ne ya sallame mu.
Me Alkali ya ce ya ce dalilan da yake da shi ya sallame ku?
Ya ce cewa ba sa da evidence cewa na kashe.
Ba su da hujjoji.
Kuma batun wannan sun je suna post a kama a duka Lokoja, Kogi State, suka je suna post cewa yaro da ko wani yaro da ya kashe baban shi da shi da kanin shi. Suka je a ranar gizo.
Suna ta sawa
Yana ma intanet, in kai ya Google din shi zaka gani wani yaro ya kashe baban shi, kuma adda maman shi a ciki suka kashe baban su.
Aka bata muku suna.
Aka bata mana suna.
Yanzu dai alkali ya sallame ku.
Ya sallame mu.
Shi wannan mejon da shi wannan ɗayan mutumin cousin ɗin, yaya suke da ku? Sun yi maka magana tun da kuka fito?
A tun da muka fito, abin da ya sa muka fito muka bar garin saboda magana dai yawa, wannan dai zo ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi, shi sa muka bar garin.
Da haƙuri kuka yi kuka zauna a garin.
Shi wannan wanda yake cewa ba in za a yi rabon gado ba za a ba ku ba, ba za a ba mamanku ba. Shi ma yana tare da su a lokacin da ake ta wayannan abubuwan a police station?
Daga baya ya daina zuwa, she Major da wani ana ce mai Isiyaku.
Su ne suka daddage Shi Major, me dangantakar da ke tsakanin shi da babanka?
Su ne suka dinga zuwa. Shi ƙani babana ne.
Uba ɗaya uwa ɗaya?
Eh, daga babana she shi.
Shi kuma ɗayan fa?
Shi wannan Shi Isiyaku mun haɗa dangi ne ta mama.
Isiyaku.
Shi ne ya ɗauka mama na ya kai ta prison. Randa the next day da aka ce da a sake ta, dan sun ji labari cewa da a sake ta, shi ya zo ɗaukan motar Major ɗin ya kai ta prison. Dan da muke ma prison ɗin ma, da kwaran da suka zo aka ce da a sake mana forensic ɗin.
Eh, a sake dubawa a gani ko za a ga hannun wanda
sake mana forensic ɗin. She aka zo da ni da ƙanina aka yi ma wannan. To da muke gun, she Isiyaku ɗin she ya kira IPO, dan baba Isiyaku ɗin ya shigo prison ba. She kira IPO ɗin ya ce cewa una don carry their blood. Una don carry shine Eh, Shi IPO ɗin ya ce, "Ah, which blood?
A ɗauki jinin ku kuma a ɗauki.
No be blood." And say we come carry. Ya ce ba jini bane, ya ce ba jini bane, ya gaya ma mutanen prison za su zo su ɗauka nan baya.
O, a prison ma aka je aka yi muku wannan binciken?
Eh, ba da aka kai mu
Na dangwala hannu da sauransu, eh.
She ce cewa idan
Domin aka yi wannan, duk wanda ya riƙe wannan wukan, in aka yi wannan dangwale-dangwalen, za a iya ganin ainihin zanen hannun shi a jikin wukan. Ka gane?
Eh.
To, amma shi baban shi wannan ɗin da ya zo sai na tambaya an ɗibi jininku?
A shi Isiyaku.
Shi Isiyaku ne yake
Shi yana waje ya kira IPO.
Ya ce an ɗibi jininku?
A ya ce cewa you don take their blood. She IPO ya ce cewa Eh, an ɗiba jinin mu.
Shi ne an ɗibi jininku? Sai IPO ya ce ai ba jini aka ce za a zo ɗiba ba.
Eh, she shi ya ce okay, call major, ya kira major, ya kira major.
Shi IPO ya kira major.
Eh, she Isaku ɗin ya ce IPO, call major, call major. She kira major. Da ya kira major, she major ɗin ya ce cewa ya ɗauka hotonmu kuma ya ɗiba jininmu.
A prison.
A prison, wai da yi DNA.
Kuma an bari ya ɗauki hoton da
Ba bari ba. She suna cikin faɗa kenan. Shine na kalle shi na ce mu da muke prison, kallon yin abincin da ake ci, za a ce daɗi ba jinin mu. Shine kenan ya zo ce cewa ya kira mana wani mutum honorable ana ce mai Haruna Ganaja. She ya kira shi kenan, she muka ce mai cewa muna jin yunwa. Sai muka ce mai muna jin yunwa, she ce cewa kaka damu, za mu tura dan tura maka da 10,000. Shi da ya ce zai tura mana da 10,000. Shi wani wani Haruna ya ce ya ƙara kira kuma ya ce ba network, amma zai tura mana da kuɗi kuma. She muka yi sauri muka je muka gaya ma wani mutum ana ce mai headmaster a cikin prison ɗin cewa ya kira antin mu fa, mutanen nan sun ce za su zo su ɗiba jinin, sun ce za su ɗiba jinin mu kenan, za su ɗiba jinin mu. Shine kenan she ya gaya ma antina, she aka gaya ma antina, she ban san ya suka yi ba, ba su dawo ba. Dan ranar wai za su zo Abuja.
Ba su dawo sun ɗibi jinin Yanzu me kake so?
Ba su zo, ba su dawo sun ɗiba. Sun ɓata mana suna cewa ni na kashe babana, kuma sun sa hotunan ma social media cewa wani yaro ya kashe baban shi a Lokoja. Kuma batun wannan suka kora mamana a gida ranar da abin ya faru.
Kai ka tabbata ba kai ka kashe babanka ba?
Wallahi ban iya kashe babana ba. Babana da muke ɗoran shi, babana mutum ne da yake faɗa. Komai ma kai yake duka gidanmu muna ɗoran babanmu, balantana ma amma mu ce da mu kalle shi, mu ce da mu kashe shi. Kuma babana yana da yara kusan 20 da 14 a gida. Ni ne na farko a gurin mamana.
To, mun ji abin da ka faɗi. Allah ya sauƙaƙe mana. Allah ya sauƙaƙe mana.
Amin.
Allah ya sauƙaƙe mana.
Amin.
Bayan wannan shirin, za mu yi ƙoƙari mu zauna da kai mu ga ainihin mafita a wannan magana.